Wai kun san menene dalilin da yake sa aure yanzu baya zama? Me yake sa auren zamanin yanzu baya ɗaurewa? Shine sauyin rayuwa da tunanin mutane a wannan zamani da kowa yake so ya gano menene yake kawo matsala, menene matsalan. Wato yawancin ma'aurata suna shiga aure ne ba tare da cikakken fahimtar juna ba. Wasu kuma suna yin aure ne saboda sha'awa ko kuma matsin lamba ba tare da sun shirya wa zuciyarsu da hankalinsu akan hakan ba. Kuma wannan rashin haƙurin da juriya yana ƙaruwa ne inda mutane ke saurin yanke hukunci maimakon su zauna su warware matsalolinsu cikin hikima. Haka zalika, shigowa kafafen sada zumunta ya ƙara janyo matsala domin ana yawan kwatanta rayuwar aure da na wasu mutane, wanda ke haifar da rashin nutsuwa, rashin sadarwa mai kyau tsakanin ma'aurata. Ma daga cikin manyan dalilai kenan, domin babu wata tattaunawa da fahimtar ƙananan matsaloli kan girmansu da kuma yadda za a magance su saboda a samu zaman lafiya a aure. Wato mutane da yawa suna yin kuskure. Ka daina ganin cewa don ka ga wance sun yi pre menene pre-wedding picture, sun ga ga yanda suka fito kaza da kaza, suke tunanin cewa ƙarfin mijinki ɗaya yake da nan wannan. Ba haka abin yake ba. Ya kamata a ce tun farko ki zauna ki nutsu, ki fahimci wani irin miji kika aura. Sannan kuma ki kasance mai haƙuri da ɗauke kai akan wasu abubuwa wanda ba zai jawo miki ki dinga tunanin cewa wane ya fi mijinki ba. Sannan kuma abu na gaba shine ya kasance a ko da yaushe tsakaninki da mijinki addu'a. Ke ma to Allah ya hore masa shi ma ya miki abin da ya dace ya miki. Sannan kuma ku maza kuna da ƙarya. Akasari shine abin da yake jawo matsala a aure. Sai ga namiji zai zo ya shantaɗe miki ƙarya, ya ta gaya miki ƙarya, ya ce miki ai shi yana da guri kaza, ai shi yana da kaza kaza, yana kasuwa kaza, ai shi ne manajan waye. Irin wa'innan ƙaryar dai da kuke yi, wanda daga ƙarshe kuma sai matarku ta zo ta gane, sai ku ga ta rena ku. To wannan abin kun ga ku kuka jawo kanku reni. Wanda ya kamata a ce ku maza, ya kamata a ce ku daina wasu abubuwa, ku gyara, ku daina yin ƙarya. Idan ka zo har ka san kana son mace tsakaninka da Allah kake son ta, to fito mata a mutum. Wacce ni ba mai kuɗi ba ne ba, amma ina da nawa rufin asirin. Ina sana'a ta daidai gwargwado. Za ki iya zama da ni? Idan ta ga za ta iya, fine. Idan ta ga kuma ita gaskiya wannan bai mata ba, sai ka haƙura da ita. Za ka samu daidai kai wacce ma daga ka aure ta sai ka ga ka samu buɗi a rayuwarka. Amma sai ka ga namiji kullum ba shi da komai shine za ka gani, amma yana da ƙoƙarin siyan shadda. Shadda ta sha starch. Ka ga an sha wanka, an tafi zance. A je a yi ta bago ana nuna mata fake life. Wanda kuma wannan shine babban kuskuren da ake samu. Saboda ita tana hangen cewa ai ta samu namiji mai rufin asiri wanda zai mata kaza da kaza, wanda ba za ta sha wahala ba. Saboda yanzu fa ku gane fa, ba wacce take son ta je gidan wahala. Kowacce tana son ta je inda za ta samu ci da sha, sutura, magani, wannan ba zai gagari mijinta ba. To sai kuma ka zo kana nuna mata, kana nuna mata kai ai kai ka iya wanka. Mu kuma mata muna son fashion. Ai gaskiya ne. To daga wannan shi ke nan hankalinta gabaki ɗaya sai ya koma kanka. To da zarar an yi aure kuma lokacin zama yayi zama, sai ka ga kuma an zo an fahimci kowa ya fahimci halin kowa. Idan ka yi min ƙarya ka sani, ni ma idan na maka ƙarya ka sani. To irin waɗannan abubuwan yana ɗan jawo matsala sosai da ake samu yanzu a aure. Wanda ya kamata a ce mu gyara. Shi aure gaskiya, riƙon amana, babu cin amana, ya zamana duk abin da za a yi a gina shi akan gaskiya, sai kuma a samu a cimma burin abin da ake so. Da haka idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi sharing sannan ku yi liking. Ni ce taku Khadija Mustapha, na gode. Mutane guda 90 ne suna yin wannan babban kuskure da ke hana su samun nasara, hana su ci gaba, kuma wani lokaci har yana lalata rayuwarsu ba tare da sun sani ba. Tambayar ita ce, kai fa kana daga cikinsu ne? Wannan kuskure ba wani abu ba ne ba mai wahala a gane, amma kuma yana da wahala a daina. Shine rayuwa ba tare da tsari ba. Mutane da yawa suna rayuwa ne kawai suna bin yadda rana ta zo musu ba tare da wani shiri ba, ba tare da wani buri da suka a rubuce ba, ba tare kuma da sanin ina suke son zuwa ba.
Wato suna tashi ne kawai su ci abinci, su yi yawo, su ɓata lokacinsu, rana ta ƙare ba tare da sun yi wani abu wanda za a ce gashi nan takamaimai sun yi wani abu domin su taimakawa kansu ba. Idan mutum baya da tsari, rayuwarsa za ta zama tamkar jirgi ne marar matuƙi. Zai iya tafiya amma kuma ba zai san inda ya nufa ba. Wannan shine babban kuskure da ake yi wanda yake jawowa matasa ku gani akasari da yawa za ka gansu suna yawo babu abin yi, da ƙarshe kuma su zo su faɗa a shaye-shaye saboda ba su da alƙibla. Sannan kuma wani ɓangare na wannan kuskuren shine ɓata lokaci. Mutane da yawa suna kashe lokacinsu ne a abubuwa da ba su da amfani, kamar yawan zama a waya ba tare da amfani da shi ba. Saboda yanzu a waya za ka iya samun abubuwa da dama idan har ka san yadda za ka yi tafiyar da ita. Wato abubuwa wanda za su ƙara maka ilimi, abubuwa da za ka sa za ka koyi yadda za ka tsara fasaha, abubuwa kamar irin waɗanda a rayuwa dai za ka ga dai mutum dai iya gwargwado yana samun abin da zai taimaka wa kanshi. Amma ba wai a zauna a yi ta hira wacce ta wuce a yi da ita, especially masu zaman majalisa ɗin nan. Wani kuskure kuma shine tsoron ɗaukan mataki. Mutane suna da buri, suna kuma da mafarki, amma kuma suna jin tsoron fara aiki, suna jiran lokaci mai kyau, suna jiran su zama cikakke, suna jiran wani ya taimaka musu, amma kuma su ba za su zauna su nemi abin da ya kamata ba. Idan ba ka fara abun da kake so ka yi ba ko kuma wani abu ba tun da wuri ba, to haka za ka ga lokaci zai zo ya ƙure maka ba tare da kai ka yi wani abun ba. Haka kuma mutane da yawa suna rayuwa ne bisa ra'ayin wasu. Suna yin abu ne saboda mutane za su yaba musu. A'a, ba sa yin abu saboda su taimaki kansu. A'a, suna yin abu ne saboda a ce ai wane kaza yana yin kaza. Wannan yana hana su zaman kansu na gaskiya. Yana hana su bin abin da zuciyarsu take so. A ƙarshe kuma sai ka ga rayuwa ta zo ba yanda suke so ba. Sannan kuma akwai rashin haƙuri da juriya. Mutane da yawa suna son sakamako cikin gaggawa, wanda kuma a yanzu rayuwa dole ne sai ka fuskanci ƙalubale, ka yi wasu abubuwan sannan za ka samu nasara a abin da kake nema. Amma duk wani abu mai kyau yana buƙatar lokaci, ƙoƙari da kuma haƙuri. Nasara ba tare da zuwa rana ɗaya ba. A taƙaice dai, wannan kuskure da mutane 90 suke yi, suke da shi na rashin tsari, ɓata lokaci, tsoron ɗaukar matakin rayuwa, ba ra'ayin kansu sai dai ra'ayin wasu. Idan kana yin ɗaya daga ciki, to ka daina domin ka san yadda ka nufa. Wato ka tambayi kanka, ina nake son zuwa a rayuwa? Me nake yi yau domin na kai can? Me nake buƙata a wannan lokacin? Da zarar ka fara amsa waɗannan tambayoyi, to a wannan lokacin za ka san menene rayuwa take ciki. A ƙarshe, canji baya faruwa sai ka ɗauki mataki. Kada ka kasance cikin waɗannan kaso 90 ɗin, ka zama cikin mutane ƙalilan da suke da buri, tsari da jajircewa. Idan ka ji wannan magana tawa a shafinka, ka yadda ka kuma ka yaɗa domin wasu ma su amfana. Sannan ka rubuta mun a comment section. Ba zan kasance cikin mutane 90 da Khadija ta faɗa ba. Don haka na gode. Ma'assalam.